Da'awar malam, da'awar kira da a zo a bi Allah ne, kuma kyala kabilanci, mu kama kitabu da sunna ne, kuma aiki zami, kar kawai mu faɗa mu ki aiki ne, ya zamo Alƙur'ani yake da hukunci wajibi ne.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, yau za mu tattauna akan wani maudu'i mai suna "Gwagwarmaya ita ce mafificin aikin mai intizarul faraj". A ƙarƙashin wannan unwanin muna da mufradat wanda ya kamata a ce mun yi magana a kansu. Mufrada ta farko ita ce kalman gwagwarmaya. In aka ce gwagwarmaya, ana magana ne akan wato fafutuka. Wannan gwagwarmaya a luga, in aka ce fafutuka, duk wani abin da mutum zai baza ƙoƙarin shi domin ya cin mashi, ya tashi daga wani hali zuwa wani hali, to shi ake kira da gwagwarmaya. To in aka ce gwagwarmayan addinin Musulunci, ana nufin cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicce mu, kuma da ya halicce mu bai bar mu haka sasakai ba. La, ya shimfiɗa mana dokoki da ƙa'idodi waɗanda za mu rayu a kansu. To sakamakon sakacinmu da rashin iltizaminmu, duk da kasancewar Allah ta'ala ya aiko mana annabawa, ya aiko mana imamai da sauransu domin su ainihin kira mu zuwa ga wannan tafarkin, to amma sakacinmu ya sanya ainihin wannan ikon ya kubcewa al'ummar musulmi, ya kuma kubcewa nizamin musulunci. To fafutukar dawowa da wannan nizamin da wannan adalcin wanda Allah ta'ala ya shimfiɗa rayuwa a kan shi, shi ake kira da gwagwarmayan addinin Musulunci. A wannan zamanin namu, ittifaƙin dukkan musulmi shine cewa akwai wani mai ceto da zai zo. Ba ma musulmi kaɗai ba, dukkan addinai suna da wannan fatan na cewa a ƙarshen zamani akwai wani mai ceto zai zo. Wannan mai ceton da zai zo, jiran zuwan shi, shi muke ce ma intizarul faraj. Saboda idan ya zo zai ceci mutane, ya fitar da su daga halin ƙangi na zalunci da suke ciki zuwa hali na ainihin walwala da kuma bauta ma Allah cikakkiyar bautawa kamar yadda Allah ta'ala yake so mu kasance a ciki. Kalmar intizar tana da ma'anoni da dama. Daga cikin ma'anoninta shine akwai jira. Ma'ana mutum ya kama hannu ya zauna ya shiru yana jiran wanda yake jira ya zo kafin ya fara wani motsi. A yayin da kuma akwai wata ma'anar wadda ainihin akan yi amfani da ita, ita ma kamar sojoji suna amfani da ita, intizar da ma'anar ta'ahub. A yayin da kake jiran ainihin maƙiyinka, kana tsammanin zai iya kawo muku hari ko farmaki ko wani abu, to a wannan lokacin za ka ga cewa su sojoji ko kuma dakaru suna kasancewa cikin cikakken shiri da jiran ko ta kwana na wannan abu. To irin wannan intizar ɗin shine mai jiran al'imamul hujja zai, wato jira ne a matsayinka na mai cikakken shiri domin bayyanar al'imamul hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Saboda idan ya bayyana, ba zama za ka yi maka dukkan aikin ba, kai ma za ka ba da gudunmuwa ne, za ka taya shi aikin. To idan ya zama na cewa kai da za ka taya al'imamul hujja aiki amma baka iya aikin ba, baka san aikin ba, baka shirya ma aikin ba, to hakan yana nufin cewa ba za ka iya ba da gudunmuwar da al'imamul hujja yake buƙata ba. Shi ya sanya ya zo a hadisi cewa afdalul a'mali intizarul faraj. A ya zo da wasu sigogin na daban, wato mafificin aiki shine intizarul faraj, ma'ana zuwan jiran zuwan al'imamul hujja domin ya yaye ma al'umma damuwar da take ciki. In muka kalli wannan hadisin, ta gefe guda ya ce afdalul a'mal, mafificin aiki, a gefe guda kuma ya ce intizarul faraj. To taya aiki zai haɗu da ma'anar jira? Hakan yana fassara mana cewa kalmar intizar a nan ba waccan ma'anar ta farko ba ne ta cewa ka zauna ka kama hannu. La, ma'ana ce ta cewa za ka yi ƙoƙari ka shimfiɗa ma al'imamul hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif shimfiɗa ta wannan aiki ƙwaƙwara da zai zo ya yi. To ya zama da cewa kai ne za ka yi ma wannan aikin shimfiɗa. Shi yasa muka kalli manzuma ta Alƙur'ani mai girma, za mu ga cewa Musulunci bai yarda da abin da ake ce ma yanke ƙauna ba. Duk yadda matsi ya kai matsi, tsanani ya kai tsanani, to za mu ga cewa addinin Musulunci bai yarda da abin da ake ce ma yanke ƙauna daga wato Ɗan uwa musulmi ko daga al'ummar musulmi ba. Za mu ga ayoyi da dama Allah maɗaukakin sarki yana ainihin faɗa ga mutane akan cewa kada su yanke ƙauna. Daga cikin ayoyin Allah maɗaukakin sarki yana cewa wala tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Daga cikin ayoyin Allah maɗaukakin sarki da yake sa ma muminai fata akwai irin wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun. Wannan ma tana daga cikin ayoyin da take nuna cewa waɗannan waɗanda aka raunana a ban ƙasa, to Allah maɗaukakin sarki zai ba su dama domin ya zama da cewa sun dawo da wannan ikon da suka rasa a doron ƙasa. Wannan kuma mufassirai da ruwayoyi sun fassara cewa a zamanin al-Imam al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif hakan zai faru. Wannan kenan. Saboda haka idan muka kalli cewa muna jiran al-Imam al-Hujja zai zo kuma zai yi gwagwarmayan tabbatar da adalci bayan duniya ta cika da zalunci, to muna da buƙatar mu san cewa wani irin nau'in aiki al-Imam al-Hujja zai yi kuma menene kasa'is na wannan aikin. Daga cikin kususiyat na wannan aikin shine cewa Imam al-Hujja zai yaƙi zalunci, wato za a kawar da zalunci gaba ɗaya daga ban ƙasa, sannan a shimfiɗa adalci ya mamaye ko'ina. Gaskiya a wannan lokacin za ta yi nasara a kan ƙarya. Sannan za a asasa daula ƙwara ɗaya tal a duniya, ita ce ta Imamul Hujja, wanda dukkan annabawa da suka gabata da imamai alaihimu salatu wassalam dukkansu sun zo ne da hadafin assasa daular musulunci ƙwara ɗaya tal wadda za ta mulki duniya. Amma kammala assasa wannan daular yana a hannun al-Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, kamar yadda ya tabbata cewa duka wannan ayyukan da a'immatu Ahlul Bait alaihimu salam suke yi, to suna shimfiɗa ne da muƙaddima na zuwan daular al-Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. A cikin kasa'is na wannan daula zai kasance ɗan adam ya kai ƙololuwa ta ilimi, wato da kimiyya, da wato kamar dai a ce ilimin da muke gani a yanzu, to a zamanin al-Imam al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif za a ninka a ninninka wannan fagen da ake ko wannan matakin da ake akai a yanzu. Saboda haka idan muka kalli wannan ayyuka da al-Imam al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif zai yi, to sai mu kalli mu kuma wace gudunmuwa za mu ba al-Imam al-Hujja domin haƙaƙar wannan aikin. A nan ne aka samu nazariya kala biyu. Nazariya ta farko ita ce ake cewa nazariyatul khumul wal kasal. Wato ita wannan nazariya tana ganin cewa abin da za mu iya yi ma al-Imamul Hujja ainihin na gudunmuwa shine mu jira bayyana shi, kada mu komi. Ita ce wadda Sayyidul Qa'id yake kira da nazariyatul intizar al-haddam, wato kaman nazariya ce ta intizar amma mai rusawa, wato ba ta da fa'ida wannan nazariya. A ƙarƙashin wannan nazariyar suna ganin cewa shi zalunci dole ya ci gaba, ya yi ta girmama, ya ta girmama, in ya kai wani mataki maƙura to kawai sai al'imam alaihi salam ya bayyana sai ya kawar da wannan zaluncin. Kenan wato ƙaruwar zalunci shine ke ƙara kusanto da bayyana al'imamul hujja a ƙarƙashin wannan nazariyar. Madogaransu shi ne hadisin ainihin da aka ruwaito cewa ko da a ce afwan al-imamul hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif daga cikin ainihin 'ya'yan Fatima salamullahi alaiha zai bayyana. Idan ya bayyana kuma yamla'ul arda qisdan wa adlan, wato zai cika ƙasa da adalci da adalci da qisdan da adalan kusan duk kalma ɗaya ce, ma'anarta shine adalci. Saboda haka sai kuma aka ce ba'da ma muli'at zulman wa jawran, wato bayan ta cika da zalunci da kuma danniya. So in muka kalli kalman ba'da ma muli'at zulman wa jawran, sai suka fahimci cewa daga wannan nasan cewa kenan Imam zai cika duniya da adalci ne bayan ta cika da zalunci. To yanzu kai da kafin bayyana al-imamul hujja kake ta ƙoƙarin sai ka shimfiɗa adalci, kake ta ƙoƙarin sai ka shimfiɗa adalci, to kana so ka jinkirta bayyanan al-imamul hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif ne, domin sharaɗin bayyana shi shine idan duniya ta cika da zalunci. Kai kuma yanzu kana so ka hana duniya cika da zalunci.
Saboda haka wannan shine dalilin su na cewa dole ne mu jinkirta, mu daina duk wani aiki har sai al-Imamul Hujja ya bayyana sannan a yi. Ainihin a wannan nazariyan har aka samu waɗanda suke ganin ma wajibi ne ma a taimaka wurin yaɗuwar zaluncin, ba wai kawai mu jira zaluncin ya yaɗu ba, la, mu sa hannu dumu-dumu wurin yaɗuwar zaluncin, domin hakan zai taimaki ainihin gaggauta bayyanar al-Imamul Hujja. Wannan nazariya ta saba da usul da qawaid na addinin musulunci, ta kuma saba da ayoyin Alkur'ani mai girma, kamar ayar da take cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. A wannan aya Allah madaukakin sarki ya gargaɗi mutanen da suke son yaɗuwan alfasha da fasadi a doron ƙasa cewa suna da azaba mai raɗaɗi a duniya kuma suna da azaba mai raɗaɗi a lahira. Ta wannan fuska kenan. Saboda haka wannan nazariya ta intizar ba za ta ba da fa'ida ba. Nazariya ta gaba shine ake kira da al-intizarul muthmir, wato nazariya ce wadda take ganin cewa ma dama al-imam al-hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif idan ya zo ga abin da zai yi, to dole ya zamana cewa mun tanadan masa dukkan wasu muqaddimat da wasu wasa'il waɗanda idan ya zo zai yi amfani da su domin ainihin cimma wannan buri ainihin na addinin musulunci ko kuma na haƙaƙar daular musulunci ta duniya baki ɗaya. Saboda haka wannan nazariyar ta saba da waccan nazariyar ta wannan fuskar. Wannan nazariyar kuma ta dogara da hankali da kuma ma nusus na addini gaba ɗaya, kamar wancan nassin da muka kawo na farko da yake cewa afdalul a'mali intizarul faraj, wanda ainihin ya fassara intizarul faraj da cewa aiki ne, ba ma kawai aiki ba, la, afdalul a'mal ne, shine mafificin aiki. Saboda haka idan muka kalli wannan nazariya, ita kuma ta ginu akan cewa shi zuhur shine ƙarshen halkan yaƙi da zalunci, wato sara ɗin da ke tsakanin gaskiya da ƙarya, ƙarshe shine bayyanan al-imamul hujja, shine ƙarshe. Wato kenan hakan yana nufin cewa gaskiya da ƙarya za su ci gaba da jayayya a tsakaninsu, za su ci gaba da karawa har sai al-imamul hujja ya bayyana. Wannan kenan. To mu idan muka kalli wannan nazariya wadda mu muke tabanninta kuma wadda ita ce ta dace da ainihin nusus na addini da ma baki ɗaya ƙawanin na addinin musulunci da rayuwa, to za mu ga cewa muna da gudunmuwoyi da za mu ba da domin bayyanan al'imamul hujja. Na farko, ya zamana cewa iya iyawanmu ba mu kasance tare da zalunci ba, wanda ainihin wato kamar ya zama cewa duk jihar da zalunci take to mu muna ɗaya ɓangaren, mana mu ne masu yaƙi da zalunci, ba mu ne waɗanda za a gani tare da zalunci ba. Ta wannan fuska kenan. Sannan kuma mu ne za mu ƙaddamar ma da imam fuska kyakkyawa ta daular shi, wato mu ƙaddamar wa jama'a da kyakkyawar fuskar daular imam. Abin da ake nufi a nan shine kai ne kake so ka bayyana ma al'umma cewa akwai mai ceto wanda ake kiran shi da al-imamul hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, zai bayyana ya shimfiɗa adalci a doron ƙasa. Wato yanzu kai a wurinka da rayuwarka da sulukinka ake so a fara ganin cewa eh tabbas al'imam idan ya zo abin da zai yi kenan. Kamar a ce misali kana so ka ce musu imam zai shimfiɗa adalci, to ya kamata a ga adalci a tare da kai, ya kamata a ga adalci tsakaninka da iyalinka, a ga adalci tsakaninka da al'ummarka. Idan Allah ta'ala ya maka ta goma shi da shimfiɗa daula, to kuma a ga adalci a daularka. A duk lokacin da aka ga aka san haka, to karɓar daular al'imamul hujja ga al'umma zai yi wahala, saboda ana ganin kai da kake ikirarin bayyana imamul hujja baka ba da nuska mai kyau ta ainihin wannan daular da za ta bayyana ba. Daga cikin gudunmuwar da za mu ba al'imamul hujja akwai ilimi da bunƙasa ilimi, wanda wannan yana daga cikin mafi muhimmin aiki, wanda in muka kalli wannan zamanin da yanzu abubuwan da suke faruwa, za mu ga cewa da yawan abubuwa ilimi ne yake tafiyar da su. Saɓanin da da kila za a ce ƙarfi da sauransu, to yanzu har ƙarfin ma yana cikin ilimi. Saboda haka muna da buƙatar ainihin wato bunƙasa ilimi, kuma ba wai yana nihin mu mu karanci ilimin da wasu suka intaji ba, la, mu ma mu yi intajin namu ilimin. Akwai wani littafi na Asaidul Khamenei, bayan ganawa shi da wasu ɗalibai na jami'a yake musu bayanin cewa ya kamata ku zama masu intajin ilimi. Sai suka kasa ganewa, to intajin ilimi me za mu intaji?
Bayan duk ga ilmumuka nan an riga an gama rubutawa, an abin ganin kawai karantawa za mu yi aiki. Imam ya ce la, ku za ku yi intajin ilimin, wato ya zama na cewa kai ma kana assasa wani abu a cikin rayuwa. Wannan yana da muhimmanci. Sai yake cewa da ya fahimci cewa kamar da yawa daga cikinsu ba su gane ba, sai buƙatar hakan ta taso cewa a riƙa taudihin miye ma'anar wannan, wanda har ya kai ga rubuta littafi. Shi Asaidu Khamenei ya rubuta littafi mai suna An-Nahdatul Barmajiyya, wanda ya bayyana shafi kusan 200 da wani abu, wanda ya bayyana haƙiƙanin wato nuƙat ɗin da yake so ya fitar na wannan magana tashi, wanda kuma wannan shine ya kai Iran a yanzu matakin da ta kai na ci gaba da technology da sauransu. Wato maimakon dogara da abin da wasu suka ƙirƙira, kai kawai ka zama cewa sai dai a ƙirƙira maka ka sha, a yanzu kai ma za ka ƙirƙira. Wannan yana daga cikin abubuwan da za mu taimaka ma al-Imam al-Hujja da shi. Daga cikin abin da za mu taimaka ma al-Imam al-Hujja da shi akwai intajin mutane muminai masu tsoron Allah maɗaukakin sarki, saboda waɗannan su ne waɗanda za su dafa ma imam. Duk yadda shugaba yake, idan ya rasa mataimaka na gari, to hakikatan aikin shi ba zai iya tafiya ba. Mun dai ga abin da ya faru a zamanin al-Imam Hassan al-Mujtaba, wanda kwanakin haihuwar shi suka gabata da kaɗan, cewa mabiyan shi an siye su sayan da har kwamandan sojojin shi ma an siye shi. Saboda haka imam bai iya yin taharruki ba saboda waɗannan abubuwan da suka zagaye mabiyan shi. To don haka kenan kaga kuna buƙatar mabiya masu sadaukarwa, masu imani, masu haƙuri, masu taƙawa, masu gaskiya. Wannan mutanen tarbiyyar su a cikin al'umma ta yi makama daular al-Imam al-Hujja ne, anzalallahu ta'ala farajahu sharif. Akwai abubuwa da dama da za mu iya taimaka ma Imam al-Hujja da su, amma kuma lokaci ba zai ba mu dama ba, saboda haka za mu taƙaita a nan. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kasancewa cikin mataimakan al-Imam al-Hujja, anzalallahu ta'ala farajahu sharif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.